إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس، كيف نتعامل الإشاعات؟ يقول الله تبارك وتعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم، الآية. وقال: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك فيما يكره. وقال: قيل يا رسول الله، أرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بحت. Yayin uwa, muna magana ne akan abin da ake kira isha'a, shine jita-jita. 'Yan boko suna cewa ragot ko commérage. Menene matsayin musulmi game da shi? Ya ya kamata ka mu'amalance shi? Ya za ka gane cewa magana kaza jita-jita ne? Shine idan akwai zubar da mutunci ga wani musulmi. Duk maganar da a cikinta akwai zubar da mutuncin wani musulmi, to ka ɗauke ta ka bata wannan hukuncin ka aje. Idan iri wannan yana yaɗuwa a tsakanin mutane, ba yanda za a samu haɗin kan da musulunci yake nema gare mu, wanda in kuma kawuna mu ba su haɗu ba, mun zamanto a rarrabe, to ba yanda za mu gina wannan mujtama al-islami da ake nema gare mu, wannan community umma islamiyya da ake cewa, to ba za a same ta ba. In dai har muna tare kuma kowa yana ma wani kallon wani abu can daban, ma'ana sai ya zamanto kawai kawunan mu ba haɗe suke ba, baki ne kawai muke haɗawa. Da hakan bai yiwuwa ne a samu a cimma abin da ake so a cimma ɗin. Ita isha'a galibi wayanda suke yaɗa ta nau'in mutane guda biyu ne, ko dai wanda yake munafiki, asali munafiki ne, irin munafici wanda musulunci yake magana, babban munafici. Munafici ya ce akwai kala biyu, akwai nifaqul itiqadi, akwai nifaqul amali. Na zuci wanda mutum zai ɓoye kahirci ya bayyana musulunci, wannan shine itiqadi, kuma shi ya yi kahirci muni. Da su Allah yake da yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
Munafukai suna a ƙarƙashin wuta, ƙasa ga kafirai za a sa su. Akwai kuma munafici na aiki, ma'ana a aikace aikin da yake yi to sunan shi munafici, amma shi ba za a ce mishi munafikin ba karan kanshi. Shine hadisi na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiq thalatha, alamomin munafiki ko munafici guda uku ne. Ruwayoyin duka akwai munafiki ko munafici. Ce idza haddatha kadhaba, wanda idan yayi zance zai sa ƙarya ciki, ko kuma idan yayi magana ma asalin ta ƙarya ne. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawali zai saba. Wa idza tumina khana, in an amince mishi zai ci amana. Duk wanda ya yarda da shi ya bashi amana to zai yaudare shi. Ƙari akan wannan riwaya sai ce wa idza khasama fajara, idan an yi rigima da shi to shi sai ya ƙetare iyaka. Kamar yadda asali Bahaushe yake cewa in an yi mishi kankara to shi na itace za yi, amma ba na alherin ba, na sharri. To wayannan abubuwa ayyuka guda huɗu ana ɗaukar su munafici. Manzo Allah ya ce duk wanda suka tattari gare shi to ya kasance munafiqun khalis. Wanda kuma ya samu khasla ɗaya daga cikin wayannan to ya ɗosano wani abu na munafici ɗin. Wannan game da munafici kenan. To wayanda suke yaɗa jita-jita ko dai ya zamanto munafiki ne ko na wancan ko wanga, ko kuma wayanda suke musulmi ne amma masu raunin imani, to su galibi ba ma yaɗa ta ba, ta hi ta'asiri a kansu. To amma mu ya ya kamata mu huskanci iri wannan? Kana zaman zaman ka sai labari a fara magana akan wani abin da yake so da mutuncin shi ne, a ce ai ɓarawo ne misali, ɓarawon gwamnati ne yayi, ai duk abin da kake gani gare shi kawai sata su ne yayi kaza kaza makamancin shi. Kaga akwai zub da mutunci a ciki. A ce maka shi karan kanshi misali mashayi ne, mazinaci ne, makamancin wannan, duk irin wannan akwai zub da mutunci a ciki. To idan kana zamne ga wuri sai aka fara irin wannan magana, kai menene yake wajibinka a matsayinka na musulmi? Shine na harko adamul istima' ilaiha, kada ka tsaya ma ka saurara. Da magana ta zo akan wani wanda a cikinta akwai sukar mutuncin shi, to ka tashi ka bar wuri. Ka bar wuri saboda abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Na farko, za ku haɗu kai da su in ka zamna a wurin cikin zunubi. Duk lokacin da ake aikata saɓon Allah a wuri, to dole ka ne ka yi ɗaya abu guda uku. Ko dai ka hana su in kana da iko ka ce su bar wannan magana. To mai yiwa fada ce, kaga ba za ka iya cewa kowa ya yi shiru ba, ƙarshen ta kawai sai da a ce maka dan me. In ya zama tilas tilas dole ne zama ne, mai yiwa wani wuri a likita ne ka je misali, kaga kai dole ne tunda buƙata ka ci ta kaka, an zo an zamana cikin ranje aka fara iri wannan magana ko a wani abu makamancin shi, kaga dole ne zaka zamna. To so ake yi ka shagaltu da wani abu na zikiri wanda zai jaye hankalinka daga sauraron wannan abu. Wannan shine abu na farko da yake wajibi a gare ka, shine kada ka tsaya ma ka saurari magana. Abu na biyu da yake gare ka shine in har magana ta shiga kunnanka ka ji ta, kamar a yanzu kusan zaka cewa wani lokaci baka da zaɓi, jita-jitan za ta zo maka ta wace hanya, kamar wannan ta salula. Mutum ne daman kun saba exchange da shi, kawai kana buɗawa kawai kaga ya turo maka message WhatsApp ko wani abu makamancin shi. Kana buɗawa in wani audio ne wani menene, kaga deja dole abu ya shiga, tunda baka sani ba ma balle ka ce ba za ka saurara ba. In wani text ne sai ka karanta ka ji abin da yake ciki. Zuwa ne kake kana defile ciki irin wanga duka su ma sauran wani X ne wane ne da sauransu, kana bi ka ga wata magana da ta shahi zubar da mutunci wani. To shine sai Allah ya ba mu ladabi na biyu da ake yi game da fuskantar irin wannan jita-jita. Allah yake cewa laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Idan ka ji wani abu wanda yake zai zubar da mutuncin wani dan uwanka musulmi, sai ka yi makanka kanka, Allah ya ce ba ma shi ba, ku yi makanku kyakkyawan zato. Kai deja ka san mutuna, kun zamna tsawon lokaci kai da shi, ɗaya rana za ka ji wani labari shikenan wanda zai watsar da duk wani alheri da ka sani game da shi.
Ya nuna cewa akwai dauɗa a cikin zuciyarka. Ya nuna cewa zuciyarka tana da wani datti wanda dole sai ka wanke shi imani zai tabbata a ciki. Kuna zaune da mutum shekara 5, shekara 10, hiye da haka nan, kana mu'amala da shi, kai dai bai taɓa cutar ka ba, bai taɓa cin amana ka ba, baka taɓa samun shi da yayi maka ƙarya akan wani abu. Sai wani ya zo da niyyar ɓata sunan, sai ya ce, "A Allah sarki, su wane ne ashe? Ka yanzu ya shiryu. Ka san shi ne dama?" A ni na san shi tun muna ma yara, da kaza ne, kaza ne, kuma ƙarya ko yake. Kai kuma da yake ya maida ka wani iri, da ka za sai ƙara gaba, kai, ai ni na haɗu da wanda ya san shi yau. Shi ya ce tun suna yara suke kaza. Ka gani kana ka tayi kana yaɗa abin da yake zuban mishi da mutunci ne. To in har abun ya riga ya shiga kunnanka, to shine ka yi zaton alheri ga karan kanka. Shine abun da za ka yi, shine irin abun da Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ya yi. Lokacin da aka yaɗa jita-jita ga Aisha radiyallahu anha cewa ta yi zina, yana shiga gida sai matar shi take cewa, "Ya Aba Ayyub, ka ji abin da aka ce Aisha ta yi?" Sai kip, kamar ya tsaye da ma respiration in tashi. Sai ke ce matar shi, "Ke za ki iya irin wannan abu?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To wallahi Aisha ta hiki. Tunda ke ba za ki iya ba, to ita ta ma hiki." Ce kai in sake shi wannan magana. Sai da Allah ya yaba mishi a Qur'ani. Haka ya kamata. Sai ka dawo da abun a karan kanka. Shi da aka ce maka yana yin kaza, ita da aka ce maka tana kaza, shin kai za ka iya ka yi? A'a, to shi ma ce bai yi ba kawai. Da fatan muna gane. A'a, shine Allah ya ce, "Zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira." Ma'ana ka ɗauki abun ka yaɓa ma kanka ake so. Shin yanzu kaza da aka ce shi yayi ko ita ta yi, in kai ne kana yin irin wannan abu? A'a, ba za ka yi ba, to shi ma ka ɗauka ba zai yi ba. Shikenan. Sai ce kawai ƙarya ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول ما تسمعون، أستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: وكونوا عباد الله إخوانا. وقال أيضا: للمسلم على المسلم حرام دمه وعرضه وماله. وقال: لا يدخل الجنة قتات. Daga cikin abubuwan da ake nema gare ka kai idan an samu jita-jita wani abu da ke zub da mutuncin wani ɗan uwanka musulmi, shine wanda ya zo ya gaya maka sai ka ce, "Menene hujja?" Allah da kanshi da yake masanin kowa da komai, ya sa abun da yake ɓoye da yake wanda yake bayyane, ya sa abun da ya wuce a baya da wanda zai zo nan da gaba. Amma yana mu'amalantar bayan shi da cewa kaza da suka ce, ka ce musu, "Hatu burhanakum," ku kawo dalilanku. Fa'atu bit tawrati fatluha, a kawo at-taura a buɗe a karanta. Allah ne ya saukar da ita, ya san labarin yana ciki ko baya ciki, amma sai a ce ku kawo hujja. Haka waɗanda suka yi wannan ƙirƙiran, sai Allah ya ce, "Walau la ja'u bi arba'ati shuhada." Me yasa ba su nemi su kawo muku shahidai guda huɗu ba? To duk lokacin da mutum ya ce kaza game da wani wanda abin yana sukar mutuncin shi ne, sai ka ce, "Menene dalilin shi aka haka?" Ko wane ne? Da wani lokaci yana daga cikin abin da zai kasance ma mutum shamaki ga irin wannan, in za ka ga girman mai magana. Za ka ga girman shi, sai saboda haka zai maka kwarjini akan ka tambaye shi, "A menene dalili aka haka?" Mai yiwa ya ce maka, "To kana neman ka ƙure ni ne? Yanzu ni zan magana ba a yadda da ni ba." Wannan ladabi ne da Allah ya karantar da mu.
Duk wanda ya yi magana ya kawo hujja akan abin da ya faɗa, ya kawo dalili akan abin da yake faɗa. Kuma ai haka ake koya mutane ko a rayuwa ta yau da kullum. A matsayinka na ɗan boko za ka iya ka rubuta wani abu wanda za a cewa wani text ne gashi sans référence. Ai ko takarda za ka rubuta sai an nuna reference ɗinta. Daga ciki za a rubuta wace date zuwa gawa da sauransu ko. Yana daga cikin burhana abin da ake nema shine ke barin wannan ai trace inda ake cewa. Dan radda buƙata ta kama za a ɗauko wancan takardu don su zamanto kariya ga abin da kake faɗa ko ga abin da ake zargin ka ko makamancin shi. To haka akan komi mutum yayi magana. Ya ce an yi kaza a wuri kaza. Ce kai kana wurin ko da aka yi? To ya ka samu labari? A'a, ni ma na gane shi ne bisa wani ne ya yi postan shi, aikin banza ne. Shi kenan, iyaka hujja kenan, to ba mu yarda ba. Wannan idan ka ɗauka ma kanka a karon harin mutane za su tsane ka. Da wanda ka mishi ya ta zai ƙara gaba, mu za a nuna ma addini magana banza a ce wai kai magana a ce sai ka ka dalili, haka zai yi ta zagi da sauransu. Amma shi ne kawai zai zamnar da kai lahiya kai karan kanka. Abun ba zai taɓi addinin ka ba, sai sa ka ka kyamaci wani ɗan uwanka musulmi ba. Dan kana zaune za a yi ta kawo maka labarai akan mutane sai zamanto duk waɗanda suke kewaye da kai kuma kana kyamarsu. Kawai kuna zaman doya ne da manja gashi. Ko da yaushe kana tsammanin ma wani sharri daga wajen su ya hito zuwa gare ka. Kaga wani irin zama kenan ake yi. To ladabin shine ko ka'idar ita ce ka nemi dalili akan shi. Ya ce ayi kaza, gaban shi aka yi, a ina ya ji, ga waye ji. Shine isnadi da malaman hadisi suke cewa. Imam Malik yana cewa al-isnad min ad-din, walau la isnad la qala man sha'a ma sha'a. Ka ce wane ya gaya mini, daga wane ni ji, daga wane ni ji, a yi bincike aka yi addini ne. In ba dan wannan ba sai mutum ya faɗi maganar da ya so akan abun da ya so, shikenan sai ya shiru. Amma kana magana sai a ce daga wa, in ji wa, haka duk wane ko ma wane ne shi ya tashi ya yi magana sai a ce ina maganar take. In a littafi ne ya karanto, a wane littafi? In akwai buƙata ma a wane shahi? A magana ce yanzu ne yake jin labari wuri kaza an yi kaza. Dan idan mutane ba su ɗauki wannan ƙa'ida ba, wani lokaci sai hawan jini ya kama ka banza doki. Shekara 3 ko 4 ne a nan ga kawai sojoji ne ke wani ɗan abin gashi entraînement ɗinsu. Iri wannan da mise en scène na wajen Grande Mosquée, Mosquée Kadhafi. To iri wannan ne haka kawai wani an kwantar da polisi ana dai simulation ne na an kada attack da sauransu. Mutane sun san labari. Kawai haka wata ta ɗauki salula. Kawai sai ga abokalai na yawo. Kuma da kuka, wallahi garin ga babu kyawu. Na ga polisi sun kai kaza kwance cikin jini. Ba ƙarya ɗin. Shikenan, to kana zaman zaman ka kawai mutum ya turo maka abin da zai tada maka zuciya gaban zado. An ce garin ba da kyau, ina za ka kenan? Ba sai ka dame kayan ka kai ta tahiya ba. To so ake kai musulmi ka natsu. Labari ya zo maka ga yanda ake fuskanta shi. Akwai abubuwa wanda suke qara'in ne na kusa-kusa da za ka kalla. To shi da yake kaza, to shi da yace kaza, to an yi gaban shi ne, ina ya samu labari? To shi wanda ya faɗa mishi wane ne shi? Dan ka'idar da zaka tunawa da ita shine babu wani mutum a duniya ko wane ne shi, face in dai yana da masoyi 10 to yana da maƙiyi 10 ko fiye da 10. Saboda haka kamar yadda ake samun waɗanda ke neman kare mutuncin shi, akwai waɗanda da dama kuma ba dare ba rana ƙoƙarin zubda mishi mutunci ne suke. Ba wanda za a taru a haɗu akan soyayya shi, babu shi a duniya. In dai har mutane ba su yarda ba suka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda za su so kuma. To haka kowa yana da wasu wanda suke nan suna kwana dare, su sha dare, su ini, suna neman hanyar da za su bi su yi mishi sharri. To kamar yadda kake ji yanzu ga wane ne, abin wane ne ya shafa, kai labari ya iso maka, haka kai ma naka yana nan yana yawo. To ya kake so mutane su mu'amalanci wannan magana in taka ta zo wajensu? Ai abu wani lokaci zai maka ciwo a ce za ka cewa kamar yanzu kamar wane yadda muke tare da shi, shi har zai yarda a ce na yi kaza. Ai kaga za ka ji ciwon abun. To haka za ka kai ma ka mu'amalanci kowa idan labari ya zo maka.
Shine sai kuma ka nemi bayani, menene hujja akan kaza, wanda ya ce maka a ina yake lokacin da abun yake faruwa, waye ba shi labari. Sai a je ga mataki na huɗu, shine neman bayani. Bayani shine mai yiwa abun ya tabbata an yi shi, ya tabbata ɗin, to amma akwai wata fassara ƙarƙashin wannan da kai baka sani ba. Abokinka ne sai a ce maka yayi kaza misali, sai ya tabbata yayi ɗaya, amma kuma kai baka san menene dalilin da ya ja shi zuwa ga yi ba. Hatta da Allah, akwai wanda daga cikin sahabbai aka sa shi ya zagi Allah, ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi. Yanzu kamar da a ce wani yana kusa kawai sai ya ji shi kawai yana zagin Allah, yana zagin manzon shi, shi ba kawai ganin shi yake tintirin kahiri ba. Amma me ya kai shi zuwa ga wannan? Tirsasa shi aka yi ko? Da ya zo ya gaya ma wanda ya kawo addini, wanda yake shine sila tsakaninmu da Allah ne, sai ya ce mishi ko gobe suka koma ka koma, shikenan. Allah ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda aka tilasta shi amma zuciyar shi akwai imani a ciki. Kaga abin da ya ja shi kenan. Wani ya zo ya ce zai musulunta, manzo Allah ya ce ba yanzu ba, ko maganin ka zauna, in ka ji muyi ƙarfi sai ka dawo. Domin manzo Allah ya san shi baya iya jure ma abun da za su fuskanta na makiya. To wayanda suka zamna tare da hiyayyen halitta sun nemi yi mishi komi, duk hanyar da za su bi, su yi mishi sihiri, sun nemi kashe shi, su yi mishi kaza, su yi mishi kaza, kowa ana yi ma. To idan aka ce ya labari ya zo game da wani ya yi kaza kuma ya tabbata ya yi, to kuma sai ka nemi yanzu menene ya sami ya sha shi zuwa ga yi wannan. Kamar yadda muka ce, zai yi wa abun ya aikata shi amma yana da wani dalili ɓoyayye. Imam Malik, ba wanda bai san Imam Malik ba, Allah ya gafarta mishi. Ya yi shekara 18, mutum kamar Imam Malik shekara 18 bai zuwa masallaci, ba a sallar jami'i da shi. Sai wata na ɗalibin shi yake tambaye shi, aka maka lahiya? Sai ce ai walaysa li kulli wahidin an yadhkura uzrahu, ba kowa yake iya gayin uzurin shi ba. Ga ganin ka saboda kasa lalaci ne irin namu haka, abin da zai hana ma Imam Malik zuwa masallaci? Ka dai san ba haka ba, sanin wane ne shi ko? Shi yasa kawai malamai suka ce, wasu suka ce kawai kansar ne yake gare shi, wasu suka ce ciwon ɗaɗali ne, ana nema mishi da uzuri, amma an san da ba lalaci ba ne. To zai yiwa abun ya faru amma akwai wani dalili a ƙarƙashin shi. Ɗaya ƙaramar kisa game da wannan. Allah ya ji kan babban alƙali na musulunci Abubakar Gumi. Lokacin Sardauna sai shugaban Kiristoci ya zo Najeriya. To an san shi, shi yana da kusanci da Sardauna da sauransu, kuma shi ne babban mashawarci musamman abin da ya shahi addini. Mutane kawai haka suke kallon abun a zahiri, amma sai wata rana cikin ɗaliban sai wani ya tambaye shi, akar makallawa, akwai malamai kamar irin ku kusa ga shugaba, kuma ku bari shugaban Kiristoci na duniya ya zo mana? Sai ce eh, akwai dalili aka haka. Lokacin da muka je musu yaƙin neman zaɓe wajen kamfani, da muka je ƙasashen wa'yancan Kiristocin, sai suka ce to mu mun san ku ba irin mu ba ne, ku musulmi kuna da riƙon alƙawali, ku yi mana alƙawali in mun jefa muku ƙuri'a za ku bar shugabanmu ya zo. Ya ce to alƙawali muka yi musu, kuma sai da suka ɗaure mu cewa suka yi mu mun san ku musulmi kuna da cikon alƙawali, yanzu in ban bari ya zo ba sai shikenan mu ma mu waye gari ba mu cika alƙawali ba. Kaga abin ya faru amma akwai explication a kan shi. To ka nemi bayani, shine bayani. Idan ba wani dalili kawai dai haka ajizanci ne na ɗan adam ya ja shi zuwa ga yin wannan abu, to sai ka nema mishi uzuri. Shi mutum ne kawai, mutum kuma duk inda yake tara ne bai cika goma ba, kowane ne shi. Ba wanda saboda nagarta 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 ya kai inda ba za a taɓa samun shi ba da yin ba daidai ba. Kamar yadda ba wanda saboda lalaci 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 a ce ba zai taɓa yin aiki na ƙwarai ba, babu wannan.
Allah shine al'adalu shi karan kanshi. Yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum. Ku ne mafifita al'umma da aka hitar a doron ƙasa a cikin mutane. Sai ce kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, kun yi imani da Allah. Da Ahlul kitabi, Kiristoci da Yahuda, da sun yi imani da ya zane musu alheri. Ayar mi take nuna maka? Wanga ed imanitar da ake cewa, ma'ana Kiristoci ma da Yahuda suna yi, haka Allah yake tabbatarwa suna yi. Matsalar guda ce kawai, rishin imani su da Allah. Kaga amma kun ba musulmi ba ne. Saboda haka kowane ne za a same shi wata rana yayi ba daidai ba, wata rana yayi daidai, kowane ne. To in an samu abun ya tabbata, ka bi duk wayan ka'idodi, ya tabbata yayi, ba wani uzuri, ba wani dalili akan shi, ba tilasta shi aka yi ba, to yanzu kuma sai ka ɗauka cewa shi mutum ne. Tunda mutum ne kuma zai iya yin ba daidai ba, to sai ka ba shi uzuri. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafifita a doron ƙasa su ne sahabbai, amma ga su suna yin ba daidai ba. Wani ya zo daga cikinsu ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina, a tsarkake ni. Sahabi ne. Manzo Allah ya kau da kai, sai da ya maimaita su huɗu, kamar ya kawo dalilai shahidai huɗu kenan. Manzo Allah kuma ya ci gaba da ya musu tambayoyi, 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 sai da ya tabbatar. Lokacin manzo Allah ya umarni a je a je shi. Daga baya wasu suna magana a kan shi kamar su ci mutuncin shi, ya ce ku kula, ya yi tuban da za a raba shi gida 70 ga mutanen Madina, duk ya ishe su. Waccan sahabiya ce al-Ghamidiyya, ta yi sata, manzo Allah ya ce a je a yanke hannunta. Har suka zo suna neman su yi intervention, ya ce kuma game da hukuncin Allah ke da kai intervention? Ya ce ai wallahi ko da Fatima ce diyar Muhammad ta yi da sai na yanke hannunta. Kaga sahabbai ne suna yin ba daidai ba. Kenan sai ka ba mutum uzuri idan ya tabbata yayi, to ba shi uzuri. Wanga kai ne kake yin shi dan wata rana za ta juyo a kanka. Ba wai taimakon wancan kake yi ba, a'a, lalle tabbas wata rana zai juyo a kanka. Haka ake kake sa ran su ma mutane su mu'amalance ka. Da ƙarshe bayan duka wannan, to kai ka kame kanka game da yaɗa irin wannan. Ka ji labari, labari ya tabbata, ka yi bincike, abun ya tabbata karara, to amma duk da haka kada a sake jin ta kai ga bakinka, sai ka kame bakinka. Domin mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man satara musliman fi dunya satarahu Allah yawmal qiyamah. In ka ruha mutum asiri, musulmi asiri, Allah zai ruha maka asiri a lahira. To kai sai ka kame bakinka, abun ya tabbata kai, sai ka ce to Allah ya kiyaye. Da ƙarshe ga addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ka lazumce shi. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala wa darki shiqa wa su'il qada wa shamatatil ada. Allah ka kare ni daga jahadil bala, jarrabawa wadda take kawo ƙarshen mutum. Ce Allah ya jarbe ka mai da wani rishin lahiya har ya kai ka yi kashi da kwanci, ka yi tsari, kaga jarraba ta kai jarraba. To shine Allah ka kare ni daga wannan. Wa darki shiqa, da kuma a ce taɓewa ta riske ni, na taɓe, an kai inda wani lokaci kawai saboda jarraba ta rayuwa har mutum ya rabu da addinin shi, ya zo zuwa kame-kame tsakanin bokaye da malam boka da sauransu. Duk wannan an samu darki shiqa kenan. Wasu ilqada, da mummunar cikawa. Mummunar cikawa, akwai abun da asali ba kahirci ba ne a musulunci, amma kuma a ji labarin shi game da kai, musamman ma a ce shi ne, Allah ya kiyaye, a ce wani ne ka zo gani a gidan giya ne, wanga bar ne, kawai ka zo ganin shi ne, a ce maka yana wuri kaza, ka je ka kira shi, a ce can Allah ya kaddara maka ajalinka, ya kake ganin mutane za su fassara shi? To shine su ilqada. Ba lalle ba ne ya zo ya zamanto wani mummuna aiki kake, a wani hali wanda mutane me za su fassara shi bayan ka. To kuma da abu mafi girma a cikin addu'a shine wa shamatatul ada, kada Allah ya jarabe ka da abun da makiya za su yi dariya. Wannan lalle ka lazumce shi, kada Allah ya jarrabe ka da abun da zai ba da daman makiya su yi maka dariya. Kada Allah ya ba makiya dama akan ka su samu wata rana da za su yi dariya, don duk da suka yi dariya to ran nan kai kana kuka.
Allah ya tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كل خير سألك هو عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من جهاد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا وقد عنا ديننا يا حي يا قيوم. برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.